Wannan ta ce, salam malama, ina da ƙarancin sha'awa, mukan yi 2 weeks ban ji sha'awa ba.
Sai ta nemi magani, maganin ƙarin sha'awar, ga su ta sha maganin sanyi, kuma sai ta nemi na ƙarin sha'awar ma.
Wannan ta ce, salam malama, na je gun namiji ya kusance ni, kuma ni budurwa ce.
To a'udhu billahi, Allah kai mana tsari, Allah ya shirye ki, Allah ya ganar da ke. Ni ban ga amfanin kuma ba wani abu cikin abu da ta ce. To Allah ya ganar da ita, Allah ka shirya mana zuri'a.
Wannan ta ce, salam malama, don Allah ina tambaya, maganin sanyin maza da mata ɗaya ne?
Eh, ɗaya ne. Mu dai kamar irin na gurin mu da muke bayarwa, da namijin zai sha shi macen za ta sha. In ɗaɗewan matse matse ake, in zafi yayin jima'i ake, in zuba farin ruwa ake, in kurajen gaba ake, rashin sha'awa ake, komi ana shan sa. Akwai wani kuma kalar shi ma daban dai, duk haka suke ana bayarwa. Kawai ana duba larurar ka a ji ya za ka yi, ina za ka fara.
Wannan ya ce, assalam anti, ina da mata, idan na ce ta kai wa mahaifiyata abinci sai ta ƙi.
Saboda me?
Kawai wulaƙanci ko?
Eh, to ai bata kyauta ba. Ka gani, bata san darajar mahaifanta ba ne ita ma. Duk namijin, duk matar da take wulaƙanta kai ko iyayen wasu akan titi ka gani ka wulaƙanta, baka daraja su ba, to baka san darajar naka ba ne. Balantana uwan mijinki uwarki ce, ba kyauta ba. In dai ba wani gari zai ce ki je ki tafi ki kai mata abincin nan, bai baki kuɗin mota ko wata unguwa bai baki kuɗin mota ba. Ai in dai a gida ne ko a makota ne ya ce ɗauki kai, ba ku da ɗan aiki, za ki rufa kanki ɗauka ki kai ki ɗauki abincin nan. Idan kuma unguwa ɗaya ne kuma makota ya ce ki je ki kai, in kina da ɗan aiki za ki iya bayarwa ko da baki je kin kai ba. Amma ya ce ki ɗauki abinci ki je ki kai mata, ko uwar ce take gasa miki aya, ki san wata da wani abu, ko take wulaƙanta ta ko take mata wani abu, ba ruwanki. Salamu alaikum, sannu baba, ki je ki gaishe ta, ki je ki gaishe ta ki kai mata. Yawwa, abin da ya kamata kenan. Sai ki ci gaba.
Wannan ta ce, salam, ina yi wa malama fatan alkhairi tare da addu'a a gare ta. Allah ya ji kan mahaifanta, daga Isa gurin gawa.
To an gode Malam Isa.
Wannan ta ce, salam malama, ina muku fatan alkhairi. Mijina ne ya kawo ni gidan mai yau shekara ta 4, kan bai da gurin zama da aikin yi, kuma na ce sake ni yaƙi. Malama, ya zan yi?
Gaskiya bai kyauta ba, kwata-kwata bai kyauta ba. Ya kata shekara 4. To ai dama shi aure akwai adadinsa lokacin da aka ce mace za ta iya zama da namiji. Wataƙila ya kata ba ci ba sha bayan da zai yi. Idan abu biyu ne bai sake ta ba, sai ki duba akwai ana uzuri ko da hukuncin addini ya shigo cikin abu, amma ki iya duba ki ga wani zaman kika da shi a baya, ya halinsa yake, wace irin kyautata miki yake, kaddara ce ta hau kansa yi miki wannan. Idan kin san kaddara ce ne kyauta miki a baya, sai ki ƙara bashi lokaci ki haƙuri. Idan kuma kin san dama ba wannan ba shi da kirki, ko kuma dama ba zaman daɗi ake ba da wani abu, kuma kika ji za ki iya kamewa ba tare da namiji ba da sauransu, za ki iya neman saki ko ta hanyar alƙali ne. Saboda haka Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi.
Amin. Wannan ta ce, salam malama, ni dai jinin hailata yana zuwa da wari da baƙi, gashi guda guda. Ina yi muku fatan alkhairi, sako daga maman Sahaima.
To ta samu maganin sanyi.
Wannan ta ce, salam malama, ina neman maganin sanyi garanti, na gode.
To za a faɗa wata ran ko kuma ta neme mu.
Wannan ta ce, salam malama, na haihu na ƙaru, ana ta yi min ɗinki yaƙi, ki taimaka min.
A zama ba gashi an faɗi maganin sanyi ba, kin ga kin samu mai cewa tana neman maganin sanyi garanti. Ta haihu ta ki ɗinki yaƙi, to ta sha maganin sanyi, wata kilfa ta gun ta yi gautsi ko tana yawan zubar da ruwa da sauransu. Wani ta sha maganin infection ta sha sosai ya ratsa ta, sai ta je ta yi ɗinkin. Saboda ba wani magani zan bata in ce in dai har gurin ya zama gurin ɗinki, to ba wani magani za a baki ki koma ya ɗinke kansa. Magana gaskiya ɗaya ce, sai kin je kin kuma ɗinki, sai ɗinkin nan ya daidaita, shine zaki samu kanki.
Aha, wannan ya ce, salam, ni dan Allah ina son anti ki bani shawara akan budurwata. Wallahi ina son ta, amma fa ita iyayenta sun ce sai ta yi dogon karatu. Ni kuma aure nake so don na gama gini na, ina kuma da sana'a mai ƙarfi. Kuma daɗi na shi ma ɗan kasuwa ne, don Allah ki bani shawara.
To ka yi ta addu'a, Idan matarka ce, Allah ya tabbatar. Kuma ka tura waliyanka ko manyanka, ka je in kaga za ka iya barinta karatu, ka je a wa iyayenta. To su ai auren suke son ayi, amma idan an yi mu za mu ɗauki nauyin karatu, za mu bata ta yi karatu. Idan kaga kana da ra'ayin kana son matarka ta karatu, ko kuma kaga kana son ta kuma ka za ka iya bata ta karatu, a guri na aka je aka yi yarjejeniya ko a rubuce ne da iyayenta aka nemi matsala, za a iya daidaitawa. Sai dai idan sun ce a'a ne, kai kuma kaga ba magana, su kuma sun dage akan sai ta karatun, sai kai addu'a Allah ya zaba maka mafi alkhairi. Yawwa.
Wannan ta ce tambaya ta a nan ita ce, menene abin da yake gyara namiji? Na ji an yi maganar mata kawai. Daga Hadiza Kabara ne ko?
Yawanci da abin da yake gyara mace yana gyara namiji. Abin da yasa matan su suka fi damuwa da matsalolinsu da zamantakewarsu da son su kyautata wa mazajen. Kowace mace burinta ta ga ta burge mijinta, ta kyautata wa mijinta, ta fita daga matsalar da ke ciki. Mata sun fi mai da hankali akan su ga sun yi gyara kuma sun wannan baran. Yawancin mata sun fi maza matsaloli, tunda mazan ne masu ba mata matsaloli a gidan auren. Su mata maza yawanci suna amfani da shugabancinsu na shugabannin gidaje, suna yin yadda suke so a gidajensu. Su kuma mata yawanci suna takura, suna shiga damuwa, kuma wasu suna da matsalolin ba san yadda za su magance sun ba. To amma duk yau shi yasa muka fi mai da hankali ga ɓangaren mata. Amma duk yawanci maganin mazan ma ana yi irin na su ƙarin ƙarfi, ƙarin kuzari da sauransu, duk ana faɗar su. Kuma sannan yadda mace ta kyautata wa miji wajen kyautatawa, to haka ma duk wani abu da mace za ta yi ta kyautata wa miji, to miji ma zai iya yi kyautata wa matarsa. Shine jin daɗin zamantakewa, a cuɗi juna, kowa ya ƙoƙarin faranta wa juna.
Wannan ya ce salam Anti Baby, Allah ya saka da alkhairi. Ni ba ni da aure kuma ina da budurwa, muna son juna. Tana tambaya ta maganin sanyi, yanzu haka tana tare da ke. Sako daga Mukutar SE.
Na gane. To amma ban da abin ta maganin sanyi, ai mahaifiyarki zaki tambaya. Ko ki me na tambayar saurayi, kai kuma ka zo ka tambayar mata. Wannan wace mu'amala ce ta kai har za ta ce masa ina da sanyi? Ai ni kunya zan ji, kunya ce mace dai ta gari kunya ta ji kan mamijin ya gudu ya bata a ce tana da sanyi. Ina ganin wannan kawai gurin iyayenta za ta je, su za su nemi mata magani. Wannan ai aikin uwa ne, ba aikin saurayi ba ne. Yawwa.
Wannan ta ce salam salam, yaya za a samu magungunanki? A ƙauye nake.
To duk garin da mutum yake zai iya samun maganin mu. Kawai ta yi contacting ɗinmu, ta kira mu a waya, sai mu gaya mata in tana buƙata ko ta zo ko yanda za ta yi.
Wannan ta ce ni ina fama da bushewar gaba da ɗaukewar sha'awa, kuma idan mijina ya kusance ni bana jin daɗi sai dai zafi. Na Allah ki taimaka min ki gaya min yadda zan yi na samu lafiya.
To maganin sanyi za ta sha, shine kawai.
Wannan ta ce salam, ni mijina yakan zo sai na ji bana sha'awar namiji, me ya kamata na yi?
Ko kina da wata damuwa, ko kina da wani ɓoyayyen ciwo da dai wani abu, ko kina da jinnu ko wani akwai abubuwan da suke sa mace ta daina sha'awa, ta nemi maganin sanyi ta sha, kuma da maganin da zai sauka mata da sha'awa, kuma ta ringa sa farin ciki da jin daɗi da walwala lokacin da take tare da mijinta. In tana jin haushinsa, ta daina cire damuwa da wani jin haushi, ka ta ringa ɗaukan komai tana bayyana shi a zuciyarsa. Duk wasu ma'aurata, mace ko namiji, idan zai kasance da abokin rayuwarsa, in yana da damuwa, to ba zai ji yadda yake so ba, kuma ba zai ji sha'awar ɗan uwansa ba, kuma ba zai ji daɗin mu'amalarsa ba. Yawa, sai ta yi maganin wa'annan abubuwa.
Wannan ya ce salam, yau shekara ta 28 da aure na, amma ni ban san daɗin aure ba, wahala na sani, ko kwanciya aure sai ta ga dama.
Irin na wancan ne kenan. To Allah ya maka maganin ta, Allah ya ganar da ita, ya shirya da ita, ka ƙara haƙuri, ka ƙara haƙuri, kai ma kuma in ta ƙi yiwuwa kawai ka ƙara aure shine.
Wannan ya ce malama ki taimaka min da maganin sanyi mai sa ƙanƙancewar gaba da zafin fitsari, na gode.
To akwai wanda muka farfaɗa yau ma mun faɗa, wani lokacin za mu iya ƙara faɗa. Ina ganin lokaci yayi, za mu dakata haka. Yan uwana mata, da fatan za a ci gaba da haƙuri da yin juriya da kuma ladabi da biyayya da kuma kyautatawa. A madadin Aminci Rediyo ta ɗauki nauyin wannan shiri, da shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir, da wadda ta sada mu da ku Khalisa Kabir Aliyu, da kuma wacce ta taimaka min Hajiya Badiya Abubakar Nuhu, ni da na shirya na gabatar Umma Suleiman Sha'abi yan awaki, Anti Baby, nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai.
Ina maza da mata muna kira ku zanzo, ina.
Maza da mata, ga Anti Baby ta zo a rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a rediyon Aminci shirin gyaran mata. Ina maza, ku ƙara so kuma za ku fahimta.